Warahmatullahi wabarakatuh. So mutan group, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. So wannan bidiyo ne da za mu kawo yadda ake misali registration na coin Sabi da kuma abubuwan da zaka je ka yi domin ka tara wannan Sabi token ɗin. Wanda wannan project ne ba ƙaramin project bane ba, insha Allahu muna sa ran za mu samu alkhairi akan wannan project ɗin, duba da yanzu aƙalla ba a ƙasara ba mun taho shekara 2 kenan daidai. Eh, kaɗan ne ya hana, amma ba mu kai biyun ba, so kaɗan ne ya hana za mu cika shekara 2 da fara mining ɗinsa. Amma fa a yanzu ne ake iya tara shi, ba wai lokacin da mu muka yi registration ba. A'a, yanzu ne ake tara coin Sabi, a yanzu ake tara Sabi token. So don haka sai a bi ni a bidiyon nan, sai a ga abubuwan da mutum zai iya yi domin ka ƙara samun wannan Sabi token ɗin. Kuma kamar yadda muka sani, ita wannan exchange ce, tana ɗaya daga cikin tier one exchange. So ga ta nan kun ganta, komai da misali dukkanin coin ɗin da yake nan gurin zaka iya siyan sa ka saida kayanka. Zaka iya trading ka samu riba. Ga ta nan dai, duk waɗanda suke harkar mining and airdrop, waɗanda suke trading sun san wannan exchange ɗin ta Coin Sabi. Ina fata mun fahimta, wanda suke da partnership da Remitano. To misali idan zaka zo ka yi registration na wannan Coin Sabi ɗin, kamar misali wannan shine link ɗinta, da ka taɓa shi zai kai ka Play Store. Nan kun ga yanzu ya kawo ni kan application ɗin tunda ina da ita ai akan wayana. To zai kai ka Play Store ne, sai ka je ka ɗauko. Idan ka ɗauko, za ka je ka shiga wajen da aka ce maka "Sign in with Google". In ka ga dama kai register sign in with email, duk wanda kai yayi, amma kai sign in with Google ɗin ya fi sauƙi. Idan kai ka taɓa sign in with Google, so za ka ga misali ya yi refreshing, ya yi refreshing, sai ka ga ya tsaya wajen. To in ka ga ya tsaya ɗin nan, ka sake taɓa. In ya sake yi ya tsaya, bai kawo ka cikin nan kamar yadda nan gurin ya buɗe ba, a'a, to sai ka share application ɗin. Ina fata mun fahimta, ka share application ɗin a recent app naka. So in ka share, sai ka ƙara shiga, misali kamar haka, misali kamar na yi haka, na share ta haka ko, so sai ka sake dawowa kamar haka. So mu ɗauki wannan, mu ɗauke shi da serious sosai da sosai. Yawwa, in dai mutum ya yi abin da ya kamata, so insha Allahu zai amfana akan project ɗin. Yawwa, so kun gani kamar haka. To abin da za ka yi, misali kana shiga za ka ga ya buɗe maka, already registration ɗinka ya yi. To abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin. Ina fata mun ga nan gurin da na nuna nan, gashi nan gurin za ka zo ka. So kun ga akwai linking Remitano account, amma ba wai dole bane ba. Yawwa, wannan ba wai dole bane ba. So abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin inda aka ce, afuwa da Allah, ina nuna muku wajen security, nan gurin identity verification ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. Ka ga nan gurin, nan za ka yi verifying na farko. Yawwa, wanda gashi nan daily wane ne kai dan wannan, kan mu tsaya bidiyon ya tsayi. So mu taho nan dai, gashi a taƙaice, kun gani. To sai ka zo nan, sai ka yi selecting country, sai ka zaɓi Nigeria. Misali bara mu yi searching Nigeria ko. So ga ta, yawwa. So ga Nigeria mun taɓa, sai mu danna next, successful ko. So kun gani mun yi. Sai step 2, verification, gashi nan verify now, shi ma wannan gashi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, mutum yana so instant ya KYC ɗinsa, babu wani wahala. Yawwa, instant, babu wani wahala, sai ka danna verified. So za ka iya zaɓen NIN, national ID card, driver license, passport, digital NIN slip, voters card, others. Dukkanin wani ID card da ya shafi government issue za ka iya amfani da shi. Amma idan kana da BVN, a sauƙaƙe dukkanin wata tier one exchange in za ka yi amfani da ita, in kana da BVN, ka yi amfani da BVN, ya fi sauƙi. In ba za ka iya sa BVN ba, ka zo nan ka zaɓi national ID card. So an san duk yadda dai ake na national ID card, duk ba wani wahala ba ne. Yawwa, na BVN kawai kana saka hoton fuskar ka za su buƙata, ba sai sun buƙaci wani national ID card ɗinka ba da waye waye da sauransu. To bara mu dawo baya. So kun ga yanzu misali mun yi nan gurin, so sai ka zo ka taɓa nan gurin wajen mine Sabi ɗin nan. Kun ga ya buɗe. So okay, so kun ga sun samu out of session, zai buɗe. To ko da ya buɗe a nan gurin, kaga an sa maka mine now, kar ka taɓa, sai ka fara zuwa nan gurin, sai ka fara activating na referral nan gurin. Kun ga an sa apply referral. To sai ka zo nan, ga code ɗin nan 11950512. Kawai da ka danna apply, za mu sake danna. Yawwa, so kun gani already mai wannan email ɗin shi ya gayyace ka, wannan kenan, ni kenan. Kaga already mun gayyaci wannan kenan. Sai ka sake dawowa wajen mining. Yawwa, ba wai sharaɗi bane sai ka sa referral code ɗin za ku ga wajen mining ɗin ya buɗe. So wani zubin mutum in ya buɗe, in ka buɗe coin Sabi, suna irin wannan, sai ka ga mining session ɗin bai baka damar da za ka yi shi ba a lokacin, suna haka. Amma in ka ɗan bashi kamar minti 10, minti 5, minti 2, minti 20 ya yi yawa, in ka dawo za ka ga wajen mining ɗin ya buɗe.
Kun ga nan ai yana sa mana out of session, amma bara mu gwada ka tsiya. So ba ma son bidiyon ya tsayi saboda mu samu damar da za mu iya tura shi abun nan. Bidiyon ne ina ga dole sai na raba shi gida biyu.